Ranan 16 ga wannan wata na June da muke ciki.
Mayu, na'am, Yuni.
Yuni. An ƙara zuwa a garin Tadurga da ke yankin Zuru. 'Yan bindiga suka tafi suka kashe mutane masu yawa, suka yi kidnapping mutane, suka yi garkuwa da su, suka kakkashe waɗanda za su kashe. Sai ga shi 17 ga wata an kwaso duk wani wanda ka sani mai ruwa da tsaki daga ɓangaren Zuru ya zo garin Birnin Kebbi. Muna tsammanin abin da ya kawo su shine su zo su ji wane irin tsari gwamna ya yi musu ko gwamnati ta yi musu domin a ga cewa faruwa haka bai ƙara faruwa ba. Sai aka yi ambushing ɗinsu.
Wato aka yi musu kwantan ɓauna.
Aka yi musu kwantan ɓauna. Ko da suka je wurin, kawai sai suka samu an kunna kiɗe-kiɗe, ana bukin cewa wai two times na gwamna.
Shekaru 2 na gwamnatin jiha.
Wato shekaru 2 na gwamnati, na neman karo na biyu, 2027, campaign in 2027 kenan.
Wannan da kila zargi kake yi, tunda ai ba jihar Kebbi kaɗai ta yi wannan biki ba.
Ai ba maganan zargi ba ne, ranka ya daɗe. Mun gani a bidiyo, gwamna na zaune, duk wani wanda ka sani mai ruwa da tsaki sai da aka kawo shi, har da mai martaba Sarkin Zuru. Mai martaba Sarkin Zuru yana zaune gefe, mun ga bidiyon. Kana kallonsa kasan akwai damuwa, akwai baƙin ciki, akwai takura tattare da shi. An kunna kiɗi ga al'umma ta an kakkashe su, an yi kidnapping ɗin waɗanda za a yi kidnapping. So kaga abin da ya fi cancanta a wannan lokaci, a gaya masa maganganun da za su kwantar masa da hankali, a gaya masa cewa hakan ba zai ƙara faruwa ba da matakan da gwamnati za ta ɗauka domin kare rayuwa da dukiyar al'umma. Amma babu ko ɗaya. Sai aka dinga ɗaga yatsa biyu ana kiɗe-kiɗe. Yana zaune, bawan Allah nan mutum ne mai shekara 80 da wani abu, tsohon soja ne, ya yi gwamna na jihar Bauchi tun 1984. Sannan kuma ko da ya yi gwamna a 1984, kujeran da suke kuri da ita yanzu, mai girma gwamnanmu na jihar Kebbi shekaransa 18. Ya kamata a ce an mutunta shi, an mutunta shekarunsa. Sai aka karaɗe wuri da kiɗe-kiɗe da waƙa, ana ɗaga yatsa biyu. Yana zaune dai bai ce komai ba.
Shi yatsa biyu me yake nunawa? Shekaru 2 da aka yi koko me yake nunawa?
Na tabbatar ma gwamna zaɓen 2027.
Wato zai sake tsayawa takara a 2027.
Zai sake tsayawa Eh, shine ɗaga yatsa biyun da suke yi. Sai gashi yana zaune, damuwa ta ishe shi, sai gwamna wayo ya kalle shi. So an riga an yi ambushing ɗinsa, an yi masa kwanton ɓauna, kowa na ɗaga yatsa biyu, ba a mutunta shi ba. Don gudun abin da zai je ya dawo, sai ya kama haka da yatsa biyu shi ma.
Shi sarki?
Shi sarki.
Kana ganin kamar cikin takura ya hakan?
Cikin takura ya haka nan.
Amma dai
fuskansa babu farin ciki tattare da ita.
Bisa ga tsari akan ba wa al'umma dama su yi jawabi, kamar yadda yanzu kake samun dama kake wa duniya jawabin irin tsananin hali mawuyaci da jihar Kebbi ke ciki na rashin tsaro.
Hakika.
Sarki bai samu ya yi jawabi ba domin ya ja hankalin masu ruwa da tsaki akan matsalar da ake gani?
Ba mu ga wannan jawabin ba. Babu wata magana da aka yi a wannan wuri da ta shafi tsaro. Abin da yake gabansu ba rayuwar al'umma ba ne, ba dukiyar al'umma ba. Zaɓen 2027 suke kallo, shine a gabansu.
Sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma ya na ji da akwai wannan al'amari ba tsari bayan da za a yi mu ce ya muna daɗi, duk da yake mu mun riga mun saba. Wannan ba shi ne na farko da muke ganin iftila'i irin wannan ba akan al'ummar mu. Sama da shekara 5, 6 muna cikin wannan bala'i. Mu kaɗai muka sa a matsayinmu na al'umma, a matsayinmu na wakilai, a matsayinmu na jagorori tsakanin mu da jama'an nan namu da muke jagoranta, mu kaɗai muka san irin ƙoƙarin da muke yi wajen ganin cewa wannan al'amari mun shawo kan shi, ba don akwai daɗi ba. To amma a haka ake ta gargaɗawa har Allah ya kawo mu irin wannan lokaci. To babu daɗi, domin jami'an tsaron nan an kawo su ne don su ba mu sauƙi a rayuwarmu. Kuma zuwan su wajen nan kaga ba jiya bane, ba shekaran jiya bane, ba shekaran da ya wuce bane. Daga lokacin da Allah ya sa muka yi ƙorafi, suka kuma zauna da mu, suka bincike mu akan ina ne mafi dacewan su aje mana jami'an tsaro za a samu sauƙi. To a wannan lokaci ita wannan wurin nan Kwanan Dutsen nan shine babban wuri na mashigan wa'annan barayi idan sun fito tun daga Maru zuwa Sangeko, zuwa Dutsen Magaji, zuwa Dogon Dawa, zuwa Karambana, zuwa Kurigi, shine zai bullo da kai nan Dutsen Magaji. To nan Dutsen Magaji mashigi ne babba, domin babban labi ne.
Da zai fita da kai har zuwa dajin Shadaɗi, ya tsallaka da kai Kakihu har zuwa Gulbin Boka duka. To kuma suka zauna da mu, muka gaya musu, kuma Allah cikin ikon shi sojojin nan suka taimaka mana suka kai jami'an tsaron nan. Da suka kai jami'an tsaron nan, wannan ba shine karo na farko da suke arangama tsakaninsu da su da barayin nan ba. To amma kaga wannan ita ne ta fi fita. To kuma sai ya zama a cikin wannan ɗin mutane da dama sun tausaya mana ta ɓangaren alhini, wasu kuma sun shigo don su mai da abun siyasa. A yanayi irin wannan ba a kawo maganar siyasa a ciki. So dai kamar yadda nake gaya maka, akwai lokacin da har bom sun taɓa samo su a wajen nan, motocin sojojin nan suna bin ɓarayin nan suka tashi da wa'annan bom nan, amma ba su yi ƙasa a haka dai suka daure har wannan ya zo ya same su. To wannan shine dai wanda aka samu nasara a kansu har aka samu aka kashe soja sama da 10. To kaga dole ne mu yi baƙin ciki, domin wannan sojojin mutane ne irin mu, suna da rayuwa, suna da iyali, suna da iyaye, suna da 'yan uwa da abokan arziki da akwai soyayya a tsakaninsu da su. To kaga yau a dalilin wannan faruwan wannan abu, wasu sun zama marayu, wasu sun zama zawarawa, wasu iyayen sun shiga alhini. Saboda haka wannan abu bai muna daɗi ba. Amma kamar da ka sani, a matsayin mu na al'umma muna jajanta musu, mun kuma kira babban taro ranar Asabar na sarakunan mu da masu ruwa da tsaki da attajiran mu da 'yan siyasar mu a matsayin mu na karamar hukuma kamar yadda muka saba, domin mu jajanta mu juna, mu kuma je barikin, mu je kuma mu jajanta musu, kuma mu samu wasu wakilai da zan jagoranta zuwa har wajen Chief of Defense Staff a Abuja, shi ma mu jajanta mashi wannan hasaran da suka yi, domin me babu ɗaya da yake ɗan ƙasar mu a ciki, amma kaga aka tura su kuma don su kawo mutanen mu kwanciyar hankali.
Gaskiya.
To kaga ya zama wajibi mu tausaya, ya zama wajibi mu jinjina musu, ya kuma zama wajibi mu ma mu nuna alhinin mu da baƙin cikin mu akan wannan abin da ya same su. Domin mu ne sanadiyyar faruwan wannan abu. Ubangiji Allah kada ya maimaita mana ganin abu makamancin haka.
Na'am. To mai girma Speaker, ganin mutanen nan rahotanni sun nuna har yanzu ma suna wannan yanki tsakanin Mariga, Rijau da sauransu. Wane mataki kuke kira da ɗauka domin ganin an shawo kan wannan matsala?
Eh, to mu ba kira muke akan a ɗauki mataki ba, sai dai ka tambayi wani matakin muke ɗauka. Wato shi abu na matsalar tsaro in ya faru, fahimta kashi biyu ne. Ka san mai ɗaki shi ya san inda ɗaki yake mashi zuban ruwa. Akwai wani wanda shi daga waje yake kallon abu, amma kamar irin mu da muke a ciki ake koya wasu wainan da mu muka san siran wasu abubuwan, muka kuma da masaniya akan wasu matakan da ake ɗauka. To amma kaga duk yanda za a shiga damuwa, duk yanda za a shiga damuwa, a matsayina na jagora kuma wakilin wannan al'umma, ba zan fito in fallasa ga irin matakan da ake ɗauka ba. To amma ina son sanar da kai Batsari, wannan abu ana ɗaukan mataki. Barayin nan kuma lallai sun haɗa shanayen mutane, yanzu su fita, su fita daga Mariga shi ya zama masu aiki akan wasu matakan da aka ɗauka. To iya wannan shine abin da zai iya gutsara maka. Amma muna kyautata zato in Allah so ya yarda ba za su fita a banza ba. Wannan shi ne iya abin da zai iya gutsara maka. Muna kuma roƙo Allah ya kawo mana sauƙin wannan al'amari. Al'ummar mu suna da fahimta akan irin wannan bala'i da ya same mu. Sai yasa ba za ka ji mutum ɗaya daga cikin Mariga ba da za ka ga ya fito yana sukan gwamnati ko yana suka, a'a. Mun yarda da wannan iftila'i ne daga wajen Ubangiji. Mun yarda kuma da akwai matakan da ake ɗauka, domin sun ga zahiri abubuwan da aka yi a baya, matakan da aka ɗauka. To kaga ba za mu tsaya muna sauraron wasu 'yan baranda ba can wajen fage da za su ta tunzura abubuwa, don wannan duk ba mafita ba ne. Mutanen mu sun san irin ƙoƙarin da gwamnati suke yi, sun san irin ƙoƙarin da wannan mai girma gwamnan yake bayarwa akan wannan al'amari da muke ciki. Sun san irin ƙoƙari da mu kuma wakilan muke yi wajen ganin bakin gwargwado an samu zaman lafiyar da aka samu. Kaga yanzu misali, kaman kai in zaka je irin wuraren mu, a ce maka yanzu zaka tashi ka je anguwan Bakanike, in ka je zaka ga nan ma idonka a zahiri irin gudunmawa da mai girma gwamna ya bayar ga al'umma mu a wurin nan domin kare kansu da kuma kare al'ummansu. In zaka je Makeri, zaka je ka ganin ma kanka irin abin da ke tafiya a wannan wurin. In za ka je Sansama aiki, za ka je ka ganin ma kanka, ka ga irin bajinta, ka ga irin gudunmawa, ka ga irin kayayyakin da aka saman ma 'yan bangan mu da irin taimako da DSS Na fararen kaya suke bayarwa da kai wani abin bai faɗuwa. Kada ɓaci rai ya sa ni in fallasa abubuwa, domin mu ne abin zai cutar. Amma bakin gwargwado muna godiya ga duk waɗanda suke ba mu gudunmawa a irin wannan yanayi da muke ciki. Yanzu muna cikin yanayi na alhini. Wanda ya tausaya muna, ya jajanta muna, mun gode. Wanda kuma ya kunte muna, ya shigo da wani abu don ya tunzura mana wani rigima, wannan kuma a ne shi can ta bi shi. Amma mu muna kyautata zato ma gwamnati, muna kyautata zato ma al'umma, muna kyautata zato ma kawunan mu, mu al'umma da jagororin da muke jagoranta wannan mutane.
Wani hanya za mu iya shigowa domin mu magance matsalan da ƙasarmu take ciki? Ki je ki bincike, ba a taɓa irin wannan taro a Kwantagora ba. A ce shugaba, senator, House of Reps, ɗan majalisar jiha, commissioner, special adviser, council chairman, kansuloli, former wane ne, former wane ne, retired CP, retired AIG, wane ne, a ce an taru, a zo a zauna a tattauna. Barayin nan yanzu suna shigowa a cikin Kwantagora suna ɗaukan mutane. Shin ma barayin daji ne ko barayin gida ne? Daga ina mutanen nan suke fitowa? Ya za a yi a magance wannan al'amari? Yanda kai da ke federal za ka ba da naka shawara na federal might, ƙarfinka na federal. Wanda ke jiha zai ba da nashi shawara na ƙarfin shi na jiha. Wanda ke local government zai ba da nashi shawara na ƙarfin shi na local government. Sai a haɗa ƙarfi da ƙarfi a ce a tunkari matsalan nan. Babu, ni nake gaya maki wannan, babu. Ba wanda nake tsoro. In ban manta ba, mai martaba Sarkin Sudan Barau Mu'azu the Second, Allah ya saka mashi da alheri, shi ne mutum na farko da ya fara kiran taro na al'umman Kwantagora gabaki ɗaya akan a zo a zauna a tattauna wannan matsalan da ke addaban Kwantagora, ta ya za a yi a shawo kan shi, kowa ya zo ya bada nashi gudunmawa. Abin da zai baki mamaki, da muka je taron nan, kashi 80 na makarabban da ya kamata a ce sun zo taron nan ba su zo ba, kowa wakili ya turo. Menene ya fi maka muhimmanci da wannan abin da al'ummanka take ciki? Mai martaba Sarkin Sudan ran shi ya ɓaci, ya yi maganganu masu zafi. Waɗanda aka samu a cikin irin wannan taron sai ire-iren 'yan kasuwanmu na Kwantagora, Allah ya saka musu da alheri. Su ne wannan zaki ga ya ba da gudunmuwan miliyan 1, wannan ya ba da gudunmuwan miliyan 2, wannan ya ba da gudunmuwan 500,000. Wallahi sai ƙungiyoyi, 'yan union ne, 'yan kanukawa ne, wallahi su aka taru a gidan Sarkin Sudan aka haɗa kuɗi. Wannan kuɗin su aka haɗa aka danƙa ma area commander, aka ce gashi nan, ku kuma ku fito ku ta patrol ɗin gari da 'yan banga. Aka je aka gyara motocin 'yan banga, aka gyara motocin 'yan sanda. A lokacin nan Kwantagora ta ɗauki harama, ana ta patrol lungu-lungu, sako-sako. Na tsawon lokacin da aka yi wannan abun nan, Kwantagora ta zauna lafiya, baki ji tashin hankali ba ko ina cit. To kin ga wannan ya nuna waɗanda ke aikata waɗannan abubuwan suna da alaƙa da mutanen cikin gari. Sakacin da muka yi ya sa wannan abun ya yi ƙamari. Lokaci ne ya fara kaiwa da mutane sun fara cire confidence ɗinsu a wakilansu. Wakilinka, in kana wakilin al'umma, al'umman nan da suka zaɓe ka, abu ɗayan biyu suke so a lokacin da suke cikin tashin hankali. Ko baka da dukiyan da zaka tausaya musu, su ganka a cikinsu kana juyayi na wannan hali da suke ciki, za su ji daɗi, za su ji sanyi a ransu. Amma da kin ji hayaniya a Kwantagora, da kin ji hayaniya an kaɗa gangan siyasa ne, a lokacin ne zaki ga wani ya taso bai zuwa gari, bai komai, amma za ki ga ana neman ina masu zagi a social media, ana tura musu 20,000, 30,000, ku zagan mani wani, ku zagan mani wani. Da an yi an gama, buƙata ta biya, an wuce kuma shikenan. Yaushe ne za mu gane cewa zaman lafiyan al'ummarmu shine kwanciyar hankalinmu a matsayinmu na shugabanni da wakilansu? Ana son a yi maganin wannan al'amarin, mu gaya ma juna gaskiya. Kai, kowa da ke Abuja ya baro Abuja ya zo Kwantagora, wanda ke Minna su baro Minna su dawo Kwantagora. A zo a zauna kwana 7 a tattauna wannan huɓasa wanda shugabanni suka yi. Za ki ga confession. Akwai wasu da yawa da suna da masaniyan wannan abun da ke faruwa, amma suna tsoro in suka fito suka faɗi menene makomansu. Yau kina gani ɗan banga zai risking rayuwan shi ya je ya kama informer ko ya kama ɓarawo ya sa shi wajen 'yan sanda, 'yan sanda su kai shi Minna, Minna a kai shi kotu. Amma ba za ki ga mutanen nan sun je kotu don ba da shaida ba. Kafin ki sani za ki ga wannan mugun nan ya dawo cikin al'umma. To me ke hana mutanen su je kotu su ba da shaida? Saboda wakilan al'umma Ba su ƙarfafa musu ba akan ku je mun tsaya maku, ku je ku ba da shaida akan shi domin a yanke mashi hukuncin da ya kamata. Idan ka fahimci jagoran ka, jigon ka yana a bayan ka, za ka ji ƙarfin bashi gudunmawa. To idan za mu dawo yau a ce ga speaker, ga House of Reps, ga senator, ga kwamishinoni, ga special advisers, ga council chairman, ga wasu DGs, ga mun zo mun zauna, mu fito mu ce al'umma muna goyon bayan ku akan wannan abun da ya addabe mu. Duk wanda kuka san yana da hannu a ciki, ku zo ku faɗa mana, za mu ba ku kariya, za mu tsaya tsayin daka, za mu taimaka ma jami'an tsaro, za mu taimaka ma 'yan banga da ƙarfinmu da dukiyanmu da mukaminmu wajen ganin an kawo ƙarshen wannan abu. Ina tabbatar maki cikin kwana 2 duk waɗanda ke irin wanga iskanci zaki ga sun fito. To amma ba mu haka. Da kin ji hayaniyanmu an zo maganan kujera ne, da kin ji hayaniyanmu an zo maganan kujera ne. Lokacin kowa zai tattaru a zo a taro a Kwantagora ana ta muhawara, wane nake so, wane ya kamata yi, wane nake so, wane ya kamata. Da an yi an gama, gari na wayewa, ko da zaki neme su kuma ba ko ɗaya, kowa ya wuce. Wani hali al'umman take ciki? Ba wanda ya damu da wannan.
To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.